الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu karanci khulasa ta Nurul Yaqin.
الدرس 21.
Darasi na 21.
آية الحجاب.
Ayar da take sauka kan hijabi shekara ta 5 dai kenan. Har yanzu muna cikin shekara ta 5. An takaito abubuwan da suka afku a shekara ta 5 ɗin manzon Allah a Madina. Ayar hijabi a wannan shekara ta sauka. Hijabi ana nufin tsaruwar mata, su tsaro ba sai sun bi fito waje sun yi tabarruji ba. Hijabi ana nufin lulluɓuwar mata ba sai sun fito da jikinsu ba, ko da Allah ya sa a waje ɗin larura ta sa za su fita ko don aiki ko don wata larura. Hijabi wato tsaruwa kenan, shamaki ake kiransa da Hausa. Shamaki shine hijabi ɗin, dan Larabci ne hijabi.
وفريضة الحج.
Da kuma fararantar da aikin hajji duk a wannan shekara ne.
في السنة الخامسة.
A cikin shekara ta 5.
نزلت آية الحجاب.
Ayar hijabi ta sauka.
وهو خاص بنساء الرسول
Amma asali an keɓance wannan hijabi ga matan manzon Allah.
وهي قوله تعالى.
Ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
وإذا سألتموهن متاعا.
Ku sahabbai idan za ku tambayi matan manzon Allah wani abu na fatawa,
فاسألوهن من وراء حجاب.
ku tambaye su ta bayan shamaki, ba gaba da gaba ba.
ذلكم أطهر
Wannan shi ya fi tsarki gare ku da kuma zukatan su mata yayi ɗin. Saboda ai an gaya maka wani sahabi ne ko ya ce ya wai in manzon Allah ya rasu zai aure sai da Aisha. Allah ya ce to inna zalikum kana yu'min nabiyya ma kana lakum an tuzu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Kan ku cutar da manzon Allah, kuma matansa iyayen ku ne har abada. Shi ba mutuwa ba, shi za matan manzon Allah ba su ta kawa ba, ba su ta kawa ba matan manzon Allah ba za a aure su ba.
ذلكم أطهر لقلوبكم.
Wannan shi ya fi tsarki ga zukatanku Da zukatansu.
وقلوبهم. أما غير أزواجه.
Amma in ba matan annabi ba a wannan,
فأمرنا بغض البصر.
An umarce su ne ma wato su kawar da kasi kallo zuwa mazaje, kallon sha'awa. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazuna furujahunna. Duk muna cikin suratul Ahzab ne, saboda irin abubuwan da su tattaro.
وألا يبدين زينتهن.
Kuma kada su zo suna bayyanar da kayan ado, kar su motsawa fasikai sha'awa, saboda ɗan adam mukarrami ne na mace. Allah haka ya haɗa su tsakanin mace da namiji, shi za ba a son su haɗu babu muharrami. Haɗuwarsu a cikin harkoki akwai haɗarurruka da yawa. Yasa da yawa masu tabargaza a cikin harkar addini in kaga sun fara cakuɗuwa suna jin daɗin zama da mata mata mata, lokaci za ga matasa sun fi jin daɗin irin wannan sharholiyar, kuma shaiɗan ne yake raɓowa ta cikin nan. Su mata taka tsantsan ake da su.
وينقسم الحجاب ثلاثة أقسام.
To shi hijabin nan da aka yi magana, akwai na matan annabi khasatan, akwai na ƙasa-ƙasa, akwai na ƙasan ƙasan ƙasa. Kaso uku lamarin hijabi ya kasu.
أحدها خاص بنساء
Na farkon su iya matan annabi aka gayawa.
واثنان
Da rago guda biyu kuma
يؤمان نساء الرسول صلى الله عليه وسلم
suna haɗe har matan annabin Da ma kuma sauran wasu mataye na duniya ɗin.
وغيرهن. فالأول هو أن تستر المرأة جميع بدنها.
Na farko Mace ta suturce gaba ɗayan jikinta, ba wai iyaka hijabi da za a ce an ɗinka ba, kowace iriyar lafafa ce in ta suturce mace shi ake kira hijabu. An hutar da mata ne da an ɗinka musu irin wannan don hutarwa shi kenan, amma ba wai iya shi kaɗai ne hijabi ba.
Saboda kada wasu ɗauka cewa irin wannan hijabin kadai da ake yayi a yanzu shine hijabi. Kana yin haka da ka kai shekara 20 baya, shikenan duk matan mu cikin ko iyayenmu da kakanninmu sun rasu kenan cikin rashin hijabi. Ba haka ba ne, suturce jiki ne asalin hijabi. Shi kansa hijabin yanzu irin wannan aka ɗauko mai shara-shara, mai nuna al'aura, mai kaza kaza, mai tsokani shari'a da sunan wannan, shi ma ba daidai ba ne.
حتى
Allah ya saka Khalifa Malam Ismaila. A lokacin da za a yi constitution ɗin shari'a 2000 daidai, lokacin da gwamnan Zamfara ya jaddada, aka zo ana ta guguwar shari'a shari'a lokacin farkon tenuwa Kwankwaso ta 1999. A 2000 daidai aka yi gangamin taro, aka tattara malamanmu suka tafi ya dajin Yankari za su tabbatar da constitution ɗin akan fatawan mazhabar Maliki. A ƙarshe dai wanda ya ba da gudunmawa kashi da yawa shine Khalifa Malam Ismaila. Shine ya ce ai hijabun, sai fito da wannan jawabi. Yace ba ana nufin iya wannan na uniform da ake na makaranta ba ko na makarantar mata, abin da ake nufi lullubewar mace gaba ɗayan jikinta shi ake kira hijabi. Kuma aka karɓi hakan saboda gaskiya ce. Yanzu idan ka ce mata sun sa irin waɗannan hijabi da muka ce na kwanan nan, ai cincinan ka duba shigan matan bare bari ko shuwara, matan bare bari Kanuri da shuwara, za ka same su da wata iriyar lifafa, sun yi wannan cincin su. An gane? Ehe.
هو أن تستر المرأة جميع بدنها.
Shi ne abin da ake kira hijabi, mace ta suturce gaba ɗayan jikinta.
حتى وجهها.
Har fuskarta ma in ta zama kyakkyawa wata za ta fitina mutane ta sa niƙabi ko kuma sutura da za ta lulluɓe ta ko da ba niƙabin ba.
وكفيها.
Da tafukan hannayenta.
وهو الذي نزلت فيه آية الحجاب.
Shine a kansa ayar hijabi ta sauka.
في شأن نساء الرسول صلى الله عليه
A cikin matan manzan Allah. Nan kuma can an ce fasa aluhunna min wara hijabi, kaga wannan na tambaya ne, wannan kuma na sutura. Ya yi wa nabi kulli azwajika wa banatika menene udinina alayhinna min jalabibihinna, zalika anna an yurfana fala yuzayyin. Na'am.
وهو خاص بهن.
Wannan ya keɓanta da su ne.
الثاني.
Na biyu.
أن تستر المرأة جميع بدنها.
Ita mace wadda ba waccan ba ta matan annabi iyayenmu, mace ma kawai ordinary matan duniya, mace ta lulluɓe jikinta.
إلا الوجه.
Banda fuskar.
والكفين.
Banda tafukan hannu, domin ita mace al'aura ce gaba ɗayanta, amma banda fuska da tafukan hannaye, sai dai in tsaleliya ce ta ƙarshe, musamman a aikin haji, to an nemi ta suturce fuskarta. Amma asalin mace tafin hannunta da fuskarta ba al'aura ba ce. Ya gaya matan a cikin ahalari, wal mar'atu kulluha auratun ma adal wajaha wal kaffaini. Amma yanzu abin mamaki, za a ga wata burkin ce, amma dai Allah shine mai halitta, wata barakallahu a sanar kaligina. Ba mun bar haka dan wulaƙanta halittar Allah ba, wata bakin ne da ita ba, amma saboda fitina, saboda an ga mata zai ta sawo bakin abu, ita tana kallon mutane, ita ba a kallonta ba, ita ma barna ce, barna ta ita ma, kuma wasu da fitina ma suke sa wannan abu. Eh, je karatu.
وزاد بعض العلماء القدمين.
Sashin malamai sun kara da cewa ta zirce diga-digan kafarta.
للفقيرات اللواتي يشتغلن في المزارع.
Musamman ma ga waɗanda suke mataye khadimai, waɗanda suke yin hidima a gidaje ko a gonaki ko a gurin wani aiki.
وذلك قوله تعالى.
Wannan fa ba da ka muke faɗar wannan ba, faɗin Allah ne maɗaukakin sarki.
يا أيها النبي.
Ya kai wannan ranka ya daɗe. Haka Allah yake wa annabi, ranka ya daɗe. Your Excellency ko distinguished ko wane ne ko Alaramma ko mai alfarma, eh to dai ya ayyuba kenan. Haka Allah yake wa manzon Allah saboda ya koya mana. Ya kai wannan babban annabi.
قل لأزواجك.
Ka gaya wa matayanka. Da ‘'ya'yayanka na tsatso da na ruhi.
وبناتك. ونساء المؤمنين.
Da sauran matayen muminai.
يدنين عليهن من جلابيبهن.
Su yi da Jallabiyoyinsu. Alƙur'ani ya nuna mana garin su annabi an daɗe da ci gaba.
Sanda wannan aya take sauka fa yau wajen shekara 1440 da wani abu misali. 1400 da 40 daidai, tunda shekara ta biyar ne. Yau shekara 1440 cif cif da saukar ayan nan. Amma yana nuna mana saboda a gane girman garin su manzan Allah, suna da jallabiyoyi. Ba kowace kabila za ka samu da ka cire mata shekaru 300 ka same su da sutura. Wasu na kan dutse, wasu ganye ne a jikinsu, wasu sai kororon roba. Kwaroro ba na roba ba, wato in ka ce kwaroro wani abu ne wanda da sutura ba ta zo ba. Uwa tumbur uba tumbur, manyan mazaje zangara zangara, sai dai su samu kan buta ta dima, idan suka yanke da su suke sawa a gabansu su zama mai sutura. Wasu ganye, wasu warki na fata, ba sutura. Shekara 300 ma mun zuba da yawa. Wannan shekaru 300 da muka faɗa, ka ga mutane tsirara da za a ma jikinsu yanzu, amma ma da duniya baya, a taro ma baya, ka kalli iyaye da kakanni za ka same su tsirara. Shekaru 300 na wala mun bayar da yawa. Amma a garin su manzan Allah shekara 1400 akwai jalabiya. Ya kamata ya tunani ba kan wannan. Jalabi bihinna, dogwayen kaya.
وقوله تعالى
Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki,
ولا يبدين زينتهن.
kada mataye su dinga caɓa ado in za su fita. Mace ce ado ga mijinta ne, shine asalin shari'a. Ba sai ta fa za ta je gidan biki ko suna ko gidan gaisuwa ko asibiti sannan za ta yi wanka, ta goge kaushi, ta sa turare, su ɗauko ƙura a daka ta sa. To ban wa za ta yi ado? Kuma a gida kin zama birtincina, a waje kuma ki tokar ki haka. Ki ado a gida, kayan lefe na sawa a gida ne. Kun ji ko mata, kayan lefe na sawa a gida ne. Na yi wa miji ado, ba kayan kaurin kicin da waye shi ne da miji baranda. Yaro ya ga an yi wanka shi ya ce mama ina za a tambaya bai ke ma ba. Da ya ga uwar ta yi wanka ta yi waye ta sa turare, to shi ma ya fara ya san ba ubansa aka yi wannan abu ba. Tambaya ne ina za a. Kaji yadda karatu da yake maza ake wa ado, maza mazan aure.
إلا ما ظهر منها.
Sai abin da ya bayyana na shari'a in an bayyanar da shi, kamar fuska ta bukan hannu din.
وليضربن بخمرهن
Menene?
على جيوبهن.
Ala jiyubihinna. Wal yadribna, su daura
بخمرهن
da su mayafan nasu
على جيوبهن.
A bisa wato jaibu rigunansu, su yafa mayafi akan rigunansu.
وهذا عام.
Wannan gamamman hukunci ne.
الثالث
Na uku kuma,
ألا يكون اختلاط بين النساء والرجال.
kada ya zamana an haɗu tsakanin maza da mata ana cakuɗe ɗeniya, yan fitina ce.
إلا مع ذي محرم.
Sai in akwai muharramai a wajen taro.
وهو عام لنساء النبي صلى الله عليه وسلم
Wannan an yi magana ga matan manzan Allah da ma wasunsu.
وغيرهن. لقوله صلى الله عليه وسلم لا يخلون رجل بامرأة
Saboda faɗin sallallahu alaihi wasallama, namiji bai taɓa keɓantuwa da wata mace ba
إلا مع ذي محرم.
sai tare da ma'abocin haramci.
وهذا عام أيضا.
Wannan shi ma gamamman hukunci ne na duk mata.
وفي هذا العام
A cikin wannan shekara ta biyar dai aka fararanta aikin haji
فرض الحج على من استطاع إليه
amma ba ga wanda ya sami ikon tafarkin zuwa.
ليتجمع المسلمون
Saboda musulmai su haɗu su ga taron su na duniya, san musulunci ya yi ƙarfi.
في مكة ويتعارفوا.
A Makka. Kuma su san juna, ka san ƙabilun su wani ga ka nauki a iya garin ka ce ƙabila ka ce kaɗai ƙabila ko ka fi kowa daraja. An ka je ka ga sarakuna duk sun haɗu da talakawa, da a shiga iri ɗaya, ka ga fari, ka ga baki, ka ga dogwaye, ka ga gajeru, ka ga kalar da baka taɓa gani ba ta duniya. Musulunci yana da wannan hikimar ta haɗo mutane.
ويتحدوا.
Su kaɗaita Allah, wato su haɗa kan abu ɗaya kenan.
Can juyubuhinna da na faɗa, asalin jaibu aljihu ake nufi a yanzu, amma jaibu ana nufin riguna da nasu su mata ita. Alhamdulillah, da fata abin da makaranta da Allah ya ba mu ladan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati da ma wala wala khatib lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa al-azim. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya bai wa Kano ci gaba.